Yaya ake yin sallan tasbihi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tambaya, mai tambaya ya yi tambaya, ya ce menene hukunci, ko kuma ta yi tambaya ta ce menene yaya ake yin salatu tasbih? Salatu tasbih wato bata kai a shafa'i da wutiri, bata kai shi ƙarfi ba. A salatu tasbih bata kai rakatan alfajiri ba. Ya ce inna Allah yuhibbul witr, wato Allah yana son abin da yake wutiri. Manzon Allah ko yana tafiya na kasaru sai ya yi shafa'i da wutiri. Ina fata an gane, bayan an rage sallah, amma sai ya yi wato wannan ruksa da aka yi na sallah, ko ƙasar yake tafiya sai ya yi shafa'i da wutiri saboda karfinta. Kuma rakatan alfajiri ta fi salatu tasbihi. Ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu duniya wa ma fiha. Rakatan alfajiri ta fi abin da yake cikin duniya da abin da za a baka a duniya. Ka yi ta, yana da fa'ida. To rakatan alfajiri mustahabi ne idan mutum yana ya samu. Akwai Abbas, wato ɗaya daga cikin baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abbas, eh?
Salatu tasbihi.
Eh, salatu tasbihi. Akwai Abbas, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya musulunta, an kama su daga cikin fursunoni wato na yaƙi, da Abbas da Aqilu, waɗansu dai mutane guda biyu. Annabi sallallahu ya ce ma Abbas, ka biya musu fansa. Annabi sallallahu alaihi ya ce an sa maka tax na fansa, wannan ka biya wato 40 40, kai kuma naka ka biya 80. Ya ce ma manzon Allah, ai kuɗi na ya ƙare. Ya ce ina kuɗin da ka ɓoye, ka gaya ma Ummul Fadla, ka ce mata ga kuɗi za ka tafi Badar, in ka dawo ka ta fito da kuɗin, in kuma ka rasu to ta ci gaba da amfani da cin kuɗin a hankali a hankali, ta din tana ci da 'ya'ya kuma tana amfani da shi. To ina wannan kuɗi? Sai ya ce ma manzon Allah, tabbas ba wanda ya san wannan inda na ɓoye sai abun nan. Ya kai ka sani? Ya ce Allah ne ya gaya mai. Ya ce to tabbas na yadda kai Rasulullahi ne. Sai ya ce na musulunta. To da ya musulunta sai manzo Allah ya ce to ka koma Makka ka je ka zauna. Sai ya koma Makka ya je zauna yana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ayyukan da Annabi sallallahu ya bashi, yana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayyuka on the ground. Ina fata an gane. Abu da ƙarshe shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa zan baka wato salatu tasbihi. Duk da waɗansu malamai sun yi maganganu a wurin, amma na gaya muku ƙarfinta ne. Saboda haka waɗansu suna cewa bata inganta ba, wasu kuma suna cewa ta inganta. Jamhurin malamai sun dandazo sun ce bata inganta ba, waɗansu kuma jamhurin malamai waɗansu kuma sun ce ta inganta. So saboda haka kowanne da dalilinsa. To amma tunda ba fage bane na class wanda za mu kawo hujjoji dalilan, a taƙaice dai tunda ba laifi bane, to saboda haka salatu tasbihi ka yi shi a kowane shekara. In baka samu ba ka yi shi a shekara, in baka samu ba ka yi shi ko a wata, in baka samu ba ka yi shi ko a mako, in baka samu ba a rayuwarka ka yi shi ko sau ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka yi wannan salatu tasbihi za a yafe maka wato zunubanka gaba ɗaya, wato da wanda ka yi na nafila, da wanda ka yi manya wanda baka zalunci wani ba, da manyan zunubai da ƙananan zunubai, amma fa ba wanda ka zalunci wani ba. Wanda ya yi kisa ko ya yi ba salatu tasbihi ba, ko ya yi salatu tasbihi so miliyan, sai an je an maimaita shari'a a lahira. Ina fata an gane. Haka nan wanda ya je saci kayan mutum, ko ya yi salatu tasbihi so nawa, sai ya je ya biya wannan kayan. Wannan tsakanin shi da Allah. Amma laifuffukan da ake magana wanda tsakaninka da Allah shine ka dan sha giya, ka kurbi giya, ko ka dan je kin kurbi giya, ina fata an gane, ko kin je kin dan kurbi waɗansu tramol kina so ki tuba, ko Benylin ko shisha ko dan waɗansu abubuwa wanda aka saka kayan maye, to kin ga kin ji wa'azi kina so ki tuba, to wannan in kin tuba an ce in kin yi wannan Allah zai yafe miki. Amma kar kuma a buɗe muku ƙofa ku je ku ci gaba da shan. Allah ya kare mu. To wannan salatu tasbihi ga yadda ake yi shi briefly, saboda yana da bayani da yawa, amma bari muku shi a gurguje. An ce idan ka zo ana yin raka huɗu ne, raka huɗu ake yi. Raka hudun nan ana yin tasbihin din wato guda 300. Sa'an nan kuma bai hana don kana yin wannan tasbihin ba, Ai idan mutum dama in zai yi sallah ma zai yi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ko? To daman zaka yi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ko so uku ko so bakwai ko so ɗaya, yanayin da ya danganta ko? To haka subhana rabbiyal azim in kai ruku'u shi ma ba ana yi ba, in kai sujada ba ana yi ba. To duk wannan zaka yi su ba, wannan shi special ne, wannan wanda zaka yi na salatu tasbih ga yadda ake yin shi. Idan mutum ya zo bayan ya alwala, ya yi tsarki, ya yi alwala, ya zo ya kabbara sallah, ya kabbara sallah, ya yi addu'an buɗe sallah, in ya yi to kafin ya ce zai fara wani komai sai ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan sai yayi wannan, sai ya faɗa sau ɗaya. A tsayin nan zai yi so 15. So nawa? So 15. Sai ya karanta Fatiha. Kafin ya karanta Fatiha ne daman zai bayan addu'an buɗe sallah sai ya karanta Fatiha. In ya karanta Fatiha tsaf, ya karanta sura tsaf, bayan ya karanta sura tsaf, to shikenan kuma wato sai ya tafi ruku'u. A sai kafin ya je ruku'u sai ya karanta sau 10, ya zama 20 da nawa? Sa'an nan sai ya tafi, in yi ruku'u sai ya yi subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim ake cewa ko? To sai ya yi sau uku ko sau bakwai ko sau ɗaya, wannan duka inda ya danganta gare shi. To wannan sai ya yi, sai ya ɗago daga ruku'u. Idan ya ɗago daga ruku'u, kuna ji ko? In ya ɗago daga ruku'u sai ya yi kuma guda 10. In ya yi 10 ya nawa? Sai ya sake yi tafiya, sai ya yi sujada. In ya yi sujada sai ya yi wannan tasbihin da ake yi, sannan sai ya jera wannan shi ma guda 10. In ya yi nawa? Sai ya dawo. In ya dawo ya zauna, sai ya sake yin 10. Ya yi nawa? Sai ya sake komawa sai ya yi 10. In ya yi nawa? Idan ya sake dawa, in ya zauna kafin ya tashi sai ya yi 10. Ya yi nawa? To wannan in ka sake zuwa haka za ka sake maimaita shi. To in ka hada, in ka sa 75 plus 75, 150 ko? To in ka sake yi ka ƙara ka ƙara 150, ya kama 300. Ba ya kama 300 ba? Ina ce ku yan boko ne. To shi ne haka ake yin salatu tasbih. Ina ce kowa gane yanzu. Kowa gane? Ko akwai ƙarin bayani? To ku tambaye waɗansu wanda ku gane ba. Kace wai me arama?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Ayya.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
To ga yadda labarin yake, an za mu tashi kisan Annabi Ayuba. Wane ne Annabi Ayuba? Kamar yadda aka faɗe shi a cikin Alƙur'ani, Annabi Ayuba akwai tarihin shi a cikin Alƙur'ani, wato da dama wurare an ambace shi, amma a nan an ambace shi wato brief, alal ijaz, a taƙaice. Ina fata an gane, a Anbiyayi. To ya kamata mu gaya muku Annabi Ayuba kamar yadda manyan malaman tarihi suka bada tarihi. Suka ce nasaban Annabi Ayuba, wato Ayuba Ibnu Musha Ibnu Razah Ibnu Ish. Ish shine dan uwan Annabi Yaquba wanda suke tagwaye, kun gane? Ibnu Ishaq Ibnu Ibrahim Khalilullah. Kaga bai da nisa da Annabi Ibrahim wajen jika. An ce Annabi Ayuba, wato wacce ta haife shi ita ce ‘yar, wato ya ce kaman wato jika ce ga Annabi a wato bari muku bayani yadda za ku gane. Annabi Yaquba su ‘yan tagwaye ne. To da aka haife su, Ish ɗin, to shi Annabi Yaquba lokacin da zai fara neman aure sai ya tashi sai ya tafi. Kuna surutu ya ɗauke mai hankali. Saboda haka sai ya tashi sai ya je gujin babbansa. Da ya je gujin babbansa sai ya ce, ina so zan yi aure, amma na ga kana da 'ya'ya mata guda biyu, baffa, me zai hana ka bani ta mace karaman? Sai ce, a'a, babba ba ta yi aure ba, ba zan baka babba ba, ba zan baka karama ba, sai dai in baka babban. In ya so karaman in ta taso ta gama Sai kuma in baka, amma bai yiwa in baka babban tana zaune. Kuma kaga ko muna wannan al'ada, amma addinin Musulunci ko za a iya aurar da karama, babu laifi wannan. Ina fata an gane. Likulli ummatin ja'alna sharatan wa minhaja. Za a iya samun hukunce-hukunce na irin waɗancan zamani. Yadda za ku gane zamanin Annabi Yusufa, babba zai gaida ƙarami ne, kun gane, zai faɗi ya masa sujada. Falamma ja al-islama nusikat hadhihi fila. Da Musulunci ya zo sai aka shafe irin wannan gaisuwa. Ina fata an gane. Haka ne ake yi lokacin da. Haka kuma lokacin da Annabi Adam yana aihuwa, to za ka iya auren kanuwanka wanda kuke cikin umma ɗaya. Shari'a lokacin bata hana ba. Kaga da Musulunci ya zo sai aka shafe. A zamanin Annabi sallam, Sayyidina Uthman ya auri ya da kanwa, amma sanda aka auri wato ya ɗin Ruqayya, har an yi hijira da ita an tafi wato North Africa, wato Habasha, wajen Najashi. To bayan da aka dawo, Allah sarki ya sa yana jinyanta. Shi ya sa Annabi sallam ma yake cewa lokacin da Sayyidina Usman aka ciki yayi jinyanta har Allah sarki ya karɓi kwananta, da ta rasu, shine sai aka bashi kanuwa. Shi yasa Sayyidina Usman ake cewa Zunnurai, babu wanda ciki yake da falala kamar yadda Sayyidina Uthman ya aura. Shi Sayyidina Ali ya auri yar manzon Allah sallallahu Fatima, amma ya auri kuma jikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can can gaba, bayan sanda Nana wato Fatima ta rasu. Ina fata an gane, don bai yi aure ba sanda Nana Fatima ta rasu. To a taƙaice dai, shi Annabi Yaquba sai ya auri yar. Da ya auri yar din, saboda haka ana nan ana nan da yar din, ku saurara ku ji magana, kuna ji na? Da ya auri yar, saboda haka sai suka je yar din. To sunan yar din ana kiranta Layyanatu bintu Labib. Layyanatu bintu Labib, yar din wanda ya je ya aura a wajen wato babbansa. To ana nan ana nan, ita Layyanatu bintu Labib ita ce ta haifa masa yaran da ta haifa masa. Ga yaran da ta haifa masa. Malamai suka ce ga yaran da ta haifa masa. A Layyanatu bintu Laban ko Laban ta haifa masa yara. Ga yara, ku irga ku ji. ‘'Ya'yan Annabi Yaquba kenan wanda ta haifa musu. Ta haifa mishi Rabilu, Yahuza, Lawi, Shamun, Yasakar, Zabanon, sai mace wato sunanta ko Dayyanatu ko Layyanatu. Kun ji sunan da aka yi mata. To malamai sai suka ce wannan ita yar ita kanuwan da ya zo ya auri kanuwan, kuma ya zo sake auren kanuwan Layyanatu ɗin. To da ya zo ya auri kanuwan, sai kanuwan kuma ita ne wanda ta haifa mishi Annabi Yusuf da Bunyamini da sauran yara. To da ya aure ta sai ya ce bari in ma wannan uwar gidan nan, bari in mata takwara. Kuna ganewa? Sai takwaran shine sai ya haifa, ita ce wanda ake kiranta Layyanatu wato bintu Yaquba. Kun gane? To Layyanatu bintu Yaquban wanda ya aure ta ita ce, shine wanda ya aure ta shine Annabi Ayuba da muke kisa. Kun gane? To da ya aure ta, ita Layyanatun 'yar Annabi Yaquban, matan Annabi Ayuba, ita kuma da ta tashi aihuwa sai ta haifi annabin da za mu karanta tarihi can gaba, ana kiran shi Zulkifl. Zulkifl, Qur'ani yana ambata, duk da malamai sun tattauna a wajen maganganunsa, amma Ibnu Kasir yana daga cikin wanda ya ce annabi ne, saboda ai yana jerin annabawa, duk inda za a ambaci annabawa sai an ce Zulkifl ɗin. Ina fata an gane. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ba annabi bane, yana daga cikin bawa ne na ƙwarai. Sai Ibnu Kasir ya ce a to me yasa za a jera shi a cikin annabawa sai a kira sunan shi da hujjojin shi da dalilai? Wannan ba tare da sai na tsaya ba. To a taƙaice dai, in an muku tambaya wace ce 'yar annabi, babanta annabi, kakanta annabi, wanta Annabi Yusuf annabi, ko kaninta Annabi Yusuf annabi, matan Annabi Ayyuba kuma ta haifi annabi, duk duniya ita ne wannan. Kun gane ko? Layyanatu bintu Yaquba. Ina fata an gane. To yanzu kun gane karatu, yanzu mu sake mu ci gaba da karatu. To shine malamai suka ce to sai Annabi Ayyuba yana kwance bai da lafiya, an ce duka matansa da ya aura duk matan sun gudu, sai 'yar babban gida, mana 'yar Annabi Yaquba na, ita ne bata gudu ba. Kaga idan ka duba tarihi, wato tarihi yana maimaita kansa. Akwai matan da yanzu wallahi in ka aure su, in jinya ya kama ka, daga iyaye ma sai ki rabu shi, yana jinya, Na sama ma me ya ci, balle na ƙasa. Ya ci mo o seera ma. Ya matan tana cewa, "A yanzu in nace ya sake ni ban da bai da lafiyar nan, ai za a yi gulma na, za a yi magana, za a ce don kaza." Sai ce, "A sake shi, kina ƙuruciyarki, kina ƙuruciyarki." Wani ma za ce, "Ai baki aihu ba, kina ƙuruciyarki, sake ki ce sake ki kawai." Sai ga ta burkice, ta ɓata rai kawai, yana kwance shi kuma bai da lafiya. To an yi irin waɗannan ayoyi yana ba da mamaki. Wata daman iyayen kaf da iyayen da ita ma sun ɗauka zai mutu. Sai an nuna irin waɗannan ayoyin, sai can kuma Allah ya bashi, ya daɗe yana jinya, sai ya zo ya warke, sai kuma ya zo ya zama multibillionaire, sai kuma ta zo ana ciza yatsa. Ita kuma ta je wanda ta auren ta auri kula mai ɗakin. Ai dai kun gane kula mai ɗakin, ba ta yi gudun wajen arziki ba, to sai ta je ta samu talauci ya sake bayyana, wannan kuma sai ya dawo, kuma sai ka ga tana ta fara bala'i. In wato in irin shaiɗanun matan nan ne, sai ta fara bala'i kuma a wannan gidan. Yaya ni ka wallahi, sai ta samu ƙawarta, ya kike? Ni fa na ga an ce wane fa yanzu fa ya faso gari fa, ya faso gari fa, wallahi tallahi ni na gani. Sai ta ce, to ya kuna gaisawa? Eh to ni ma dai ran nan na ji an ce an masa mutuwa, na je na gaishe shi, wani kawunsa ya mutu, na je dai na gaishe shi. To amma ke ya kika gani, ya ɗan karɓe ki da fari? To ni dai kisan abun ne ya ɗan mini wasa dai, ya ce a ya mai gida na ya komai, wallahi ni zan kashe auren fa, zan kashe auren, zan koma wajen shi. Haka mata suke gulma, suke yin irin wannan, ko babu ne? In babu wancan da karatun ana yi ko? To bari za ku ji abin faifai a cikin Alkur'ani. To wannan Annabi Yaquba, Annabi Ayyuba, sai Allah ya jarabe shi da ciwo. To arama duk inda ka san faifayin shi a Qur'ani, bari mu ɗauko mu je faifai, bari mu je mu ji.
واذكر عبدنا أيوب.
Allah ya ce wato tuna ma al'ummanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ka ambata musu wato labarin wato bawanmu shine Annabi Ayyuba.
إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Lokacin da Annabi Ayyuba wato ya kira Ubangiji, yake cewa menene? Anni massaniyad durr ko?
أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Wato shaiɗan ya shafe ni wato da cuta. Malaman tarihi a wannan ayan, malaman tarihi suka ce abin da ya faru, Iblis wato shaidanu sai suka zo suka barbaɗa poison saboda yana yin sujada. Sai aka zo aka barbaɗa poison a wajen da yake yin sujada, sai suka barbaɗa. Da suka barbaɗa, Annabi Ayuban ya sa goshin shi haka a ƙasa zai yi tasbihi. Saboda haka sai ya, ka san kana tasbihi ka sa goshin ka a ƙasa, ai zaka dinga numfashi. To da ya sai sheƙe numfashin, da ya sheƙe numfashin shikenan, shine daga nan fa ya fara jinya. Malaman tarihi sun yi ta maganganu da yawa, malaman tafsiri sun ce ya yi jinya shekara wajen 10 yana jinya. Wasu kuma suka ce a'a, ya yi jinya shekara 7. Wasu suka ce shekara 12. Duk za ku gani a tarihi. Wasu suka ce a'a, ai jinya ko shekara 1 ne mutum ya yi, wallahi zaka ji kaman baka taɓa jin daɗi a duniya ba. Kuma idan Allah ya jarrabe ka a ciwo, wallahi in kai wasa, Allah in yana so ne ka zama mai arziki, sai ka ga bai jarrabe ka da ciwo ba, ƴaƴanka babu ciwo, matanka babu ciwo, iyayenka babu ciwo, babanka babu ciwo. Amma akwai cutan da in Allah ya jarrabe ka, wallahi baka isa ka yi zabin kuɗi ba. Ka zagaye duk duniya, ka zagaya. Wannan sarkin Saudi Arabia nan, lokacin da a jikin kwalin da yake turo aftar, in za a buɗe baki da azumi, in suka yi packages ɗin, wato irin suna kawo shortcake, su ɗan wani ruwa, su ɗan abun nan, a jikin kwalin in ka karanta, wata rana zaka gani a jikin kwalin, zaka ga waɗansu mara lafiya ne suna zaune a gida, amma sai turo sadaka a Kaba a raba ma mutane, sai ce don Allah duk wanda ya gama ya buɗe baki da abunsa ya masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Akwai cutan da in ya same ka, ka karaɗa duk likitocin da ka sani na duniya, sai ka gama bin su. Iyaka ba sai ka je Germany ba, ka je US. To sai ka je ka gama an yi treating naka, ka ɗan fara warkewa, ana ganin kwana 3 kana dawowa sai ciwo ya sake dawowa. Sai ka ga ba za a sake komawa wajen ba, kuma sai a sake harba ku a ce ku yi Egypt. In kun je Egypt, an je kwana 1, kwana 2, aka samu sati, sai a sake cewa to ai ya kamata an samu sauƙi ko wata 1, a dawo. Ana dawowa sai ciwo ya sake dawowa gau a leda. Yana dawowa sai a ce, "A to ai yanzu ya kamata a je Dubai. Ai Dubai an ce akwai asibiti kaza." Sai ka je, in ka gama karaɗa wato abun nan G7, in na ce G7, wato manya-manyan ƙasashe na duniya, manya-manyan ƙasashe na duniya kankan, In ka gama zagaya su, dole jikinka ya mutu, dole ka zauna a gida ka yi haƙuri, ko ba ka ba ne? To saboda haka idan Allah yana so ka, in ya ga dama sai ya baka ciwo, yana baka ciwo, likita na dan gwadawa, yana sawa ana gwada jininka ko ana gwadawa, sai a ce ciwon a'a typhoid ne, a'a malaria, sai ka ga nan da nan ka samu magani, Allah ya warkar da kai. Wannan ma ni'ima ne, kai ciwo a gane ciwon ma ni'ima ne, amma dan adam ba sa ganewa da wannan. Ina fata an gane, ba a ma Allah dabara. Saboda haka Annabi Ayuba ciwo shaidan ya shafe shi. An ce a wannan aya kenan, wato shaidanu suka shafe shi, saboda haka sai ya zama cuta ta wato ta game jikin shi gaba ɗaya. To an ce mu je faifai mu ji.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
To an ce Annabi Ayuba yana kwance, Allah ya bashi yawan raƙuma, Allah ya bashi yawan shanu da tumaki da raguna da awaki, Allah ya bashi yawan abinci, wato dabbobi, kuma ga mata, kuma ga yara. Matan nan da suka ga an fara jinya, raƙuma suna mutuwa, Iblis ya shiga cikin raƙuman, dabbobin ma duka ya kakashe su. Arziki ya ƙare. Da arziki ya ƙare, waɗansu 'ya'yan ma aka ce suka rasu, ainihin matan kuma waɗansu suka ce duk a sake su, su ba za su iya zaunawa da shi ba. Sai wannan 'yar gidan Annabi Yaquba ɗin nan, ita ne take zaune da shi, ita ne take zuwa take wankau, ita ne take zuwa. To tsaban suna wannan jinyan, an ce gidan da suke ma, malaman tarihi waɗansu suka ce gidan sai suka tashi daga wajen gidan, sai suka koma can baya, saboda mutane ba sa rabuwa da camfi da. Kun gane, mutane suna ganin wato, sai waɗansu kuma suka ce a'a, cutan ɗin ne ana ganin kamar wato virus ne. Duk wannan malaman tafsiri sun yi maganganu ba, saboda ku ɗalibai ne nake gaya muku, amma dai muhallin sha zan zo in yi magana daga ƙarshe, don Ibn Kasir ya ce idan ka tadda maganganu da yawa na malamai, to in ka zo kar ka bar ɗalibai a duhu, ka gaya musu to menene magana mafi rinjayi. Ina fata an gane. Duk wannan maganganu za ku samu a malaman tafsiri, amma zan zo in gaya muku menene raji, wanne ne inda jamhurin malamai wato suka karkata, suka fi karkata a wajen, zan gaya muku. Saboda haka sai aka ce to duka abubuwa ya ƙare, sai matan wannan matansa Layyanatu bintu Labib ɗin, Layyanatu bintu Yaquba ɗin, sai ta tana zuwa, sai ta zo ta ɗan yi wanki. In ta yi wanki sai ta dawo ta ɗan samu kuɗi, ta kawo abinci, sai ta kawo. A'a, rannan a maganan farko sai ta je, da ta je aikin wanki a waɗansu gida, sai mutanen suka ce a'a, yanzu mu abin da muke gani ma, mu kina zama da Annabi Ayuba, ciwo kila kin ɗauko ciwonsa, kar ki zo ki shafa mana ciwo, don haka ki bar mana wannan aiki. Saboda haka hankalinta ya tashi, ta rasa yadda za ta yi. Saboda haka sai ta dawo. Da ta dawo gida ta rasa yadda za ta yi, sai tana kuka. Sai shi Annabi Ayuba ya ce mata ki haƙuri, duk ciwon da Allah ya sa shi ne yake tausasa ta, wato yake danne ta, yake cewa ta haƙuri, imani sai na nan. Wato abin da yasa na tsaya zan yi wannan bayani, ku saurara. Da zaran ciwo Allah ya jarabe ka da ciwo, wallahi zaka ga mace tana da lullubi, tana karatun addini, amma wallahi ciwo in ya kama ta nan da na wata in ta zo kawai sai ta ce a wannan ciwon ba lafiya ba, ƙasar kafan ki aka ɗiba. Sai ka ga an fara gudu mata da imani. Kuma ana son kafin mutum ko da ciwo ya kama shi ya mutu da imani, ya yadda Allah ne ya ɗaura mishi. Kun gane? Shi yasa za mu ɗan tsaye ta karatun nan mu yi bayani, ko mu wuce ne mu yi bayani ko? Ku mata, duran da kuka ji kuna gida aka zo bari a ɗan abun nan, aka ce to ku ɗauko gawayi, to duba za a muku, ku gudu, wannan duba ne. Ko a ce ku kawo gishiri, ko a ce ku kai ɗan kwali, ɗan kwali, in kun kai ɗan kwalin ku bari za mu ɗan ga waɗansu abubuwa, me za ka gani? Ba abin da za ka gani. Ina fata an gane. To idan mata tana jinya, in an zo an ganta sai a ce wannan ciwon ba lafiya ba, sai ita mai jinyan za ta ce a Allah ne ya ɗaura mini. To wata kanuwanta ko wata danginta ko wata ƴar uwanta sai ta ce ni dai ban yadda ba, ina da wani malami kamar yankan wuƙa. Sai ta zagaya, sai ta zai ta ce malami ya ce wai in wato zai shi boka yana da ƙarya da yawa, yana da formula da yawa, saboda haka zai auna, zai gani, sai ya ce mata, sai wannan da ta je shi bata je ba, ita wannan ba mai jinyan bata je ba, wata ne ta je mata, sai ya ce na ga kaman suwaye da waye suke kewaye kusa da ita. Ai to ita kuma A fesa baki ba birki. Ai tana da wata kishiya, daman kishiyar ma ta taba faɗa da ita, ta ce mata wallahi tallahi tana mata wani harara. Sai ce ba Allah ya samu gaba, sai ya wuce labarin, sai ya wuce labarin wannan kishiyan. Ce sai me kuma? Ce to mun je gwaje kaza, mun je gwaje kaza, mun je gwaje kaza, amma ciwon ne ya ki. Sai ya dawo, yu an ce iska, yu an ce kuma sihiri, an ce can. Sai koma baya, ya buga hankali da kaga ta manta da wancan labarin. Sai ce mata ai akwai wani ranar da ta gama haila ɗin nan, to ta je ta yadda abun da ta yi haila da shi, to an ɗauka abun hailantan nan. Akwai wani takalminta, wata rana ta nemi kafan takalminta bata gani ba ko? Eh, ƙwarai ƙwarai. To in yaga za a gane wannan ƙaryan ba zai shiga ba, sai ya ce ai akwai ranar da ta manta ta cire takalminta, ta ɗan taka kafanta ko? To yanzu don Allah an kace mini akwai ranar da na ɗan cire takalmi, na sha cire takalmi na mana, ko ba ga ba ne? Sai ta ce a tambaye ta, sai a ce a je a tambaye mai ciwon, sai ya bar wannan hook, ku je ki tambaye ta akwai ranar da ta tafiya babu takalmi a kafa. Sai za ta tambaya, ce tana kwance ita kuma haka da tana kwance, yaya jiki? Ko ya guri, wato na gwada misali ne, ba na kira sunan wata ba ne. Yaya jiki? Ta ce da sauƙi. Don Allah zan miki tambaya, don Allah ki gaya mini, wai akwai ranar da kika dan taba tube takalmi ne ki tunani da dadewa kika dan yi tafiya? Ce eh, na taba tubewa. Ce to lokacin da kika tube na, wai kishi yake ta ɗiba ƙasan kafanki, ta ɗiba ƙasan kafanki, shine aka je aka haɗa wani abu. A ina aka zuba? An je an binne, an barbada a ruwa, sai a ce an buga a wani wuri. In ya ga dama sai ya ce to ni zan iya karya sihiri uku, sihirin bakwai ne, zan karya uku, amma sauran uku sai dai ku nema wajen wani. Kaga ya gama suɗe ku, ya gama lashe kuɗaɗen ku. Haka mata ake buga kwakwalwarsu. Shi za ku mata ku ne wato yan kamishin shaidan, ku ne kururuwar shaidan, wato ku ne kuke delegate, wato kuke jawo ma shaidan magoya baya. Ba kyau. In ci gaba da bayani ko an canja salo? A ba sa so, gaji sun amsa. A in kuna zuwa ai ba komai, sai dai kawai sallan ku na kwana 40 ba ku da sallah. Na san ba ku zuwa, Allah ya kare. Na san ba a zuwa nan garin ma, ba a zuwa. Mutanen Najeriya ma na san ba sa zuwa. A mutanen Najeriya za ku sani, mutanen Najeriya ba sa zuwa, ai ba bin su kuke yi ba. To bari mu ci gaba da bayani. Kuna ji ko? To ku yi hankali. In mutum yana jinya, duk abin da ya same shi ku yarda Allah ne ya ɗaura masa. Shari'ar musulunci bata hana ba a je a nemi magani a wajen wanda ba musulmi ba, a wajen musulmi a je a nema, amma a nema yadda ya dace da Allah, inda Allah da manzansa. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yin magani da kashi. Duk maganin da za a hada, ba a hada magani da kashi. Duk maganin da za a hada, ba a hada magani da bammi ko giya, ba a hada magani da shi. Farko kenan. Sa'an nan kuma duk inda za ku nemi, in za ku karɓi magani, in za a fara cewa a'a wannan ta ɗibi ƙasa kafanki, a'a wancan mai ya ce, a'a wancan ta yi kaza. Idan mai ya ce, ai Annabi sallallahu ya faɗa yadda ake magana kambun baka, ko ba haka ba ne? Idan mai ya ce, Annabi sallam duka ya faɗa yadda za a karanta. Lokacin in an ja aya an ce a to ai Annabi sallallahu, wata rana ma an kace ni ban yadda ba, wata in ta ce ni ban yadda ba, wallahi tallahi ni ban yadda wani ne ya mini ba, Allah ne ya ɗaura mini, ban yadda wata ta ne ta mini ba. Sai a ce kai rabu da ita, wannan ɗan izala ne. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma abin da za a ƙara gaya mata, sai a ce abu na biyu da za a ƙara gaya mata, sai a ce a ku rabu da ita, tana da taurin kai, yanzu ya zamu yi ne? Sai kaga ana je ana haɗa maganin a ɓoye bata sani ba. To kar ku je ku ɗauko magani wanda aka haɗa shi da abin da yake haramun. Ina fata an gane. In ba haka ba, ranar lahira za a je ga ta ga ku an tatse ku. Shi yasa idan mutum ana jinya, in kuna jinyan mai gida ko kuna jinyan waɗansu ƴan uwanku, ku zama masu addini, saboda lokacin da in mai da lafiya, in ciwon na mutuwa ne, za ku jefa mishi kalmatu shahada. Ina fata an gane. Kar ku je kuna jinyan ƴan uwanku kuna daddanna waya. Kar ku je kuna jinyan ƴan uwanku ku sa earpiece a kunnenku, wato damuwanku earpiece ne. Ina fata an gane. Shi addinin musulunci abin da yake karantarwa, kada ka haɗa Allah da wani, ka ɗauka Allah ne. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا.
Waye?
هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ai na fasara aya nan ranar, ba sai na fasara ba, ina ce kun san fasara.
To babu masifa da zai faru a sama ko a ƙasa wato sai da izinin Allah ko. Sa'annan kuma Allah ya ce kulka ce da su, wato babu wata masifa da za ta faru face Ubangiji da sani Ubangiji ne, amma bayi masu dogaro kada su dogara da kowa, su dogara da Allah, domin Allah in ka dogara da shi shine ya isar, zai isar maka. Ina fata an gane. In ka mutu a sanadiyyar jinyan kai yadda Allah ne ɗora maka aljanna. In kuma ka mutu a sanadiyyar jinyan nan baka mutu ba ka warke, an kankare maka zunubanka. Saboda haka jinya lalle ba dan adam ba ne. Ai waɗansu abin da suke damuwa da mutuwan ci ma zaune, suna da 'ya'ya ƙanƙanana, suna ganin in ciwo ya kama su ya za a yi a ciyar da su, wannan shine damuwansu, ko ba ka ba? To Annabi Ayuba yana kwance bai da lafiya, yana kwance, in ji malamai suka ce. To magana na ƙarshe wannan a wannan ayan kenan. Sai Annabi Ayuba, sai matan ta fita, ita 'yar gidan Annabi Yaquban nan ta fita. Da ta fita kawai sai ta ji, sai ta ga wani yana cewa magani, ina da magani 100 ba ɗaya, maganin da nake da shi. Ashe shaidan ne ya rikida, sai ya cewa ni ina ba da magani 100 ba ɗaya. Ya ganta da yana so ya hallakar da ita. Saboda haka sai ta zo matso kusa da shi. Ka san mutum bai da lafiya, duk inda ya je zai samu magani zai karɓa. Kamar mutum ne da yake cikin ruwa, in yana shan ruwa, in ka mika mishi takobi zai kama shi, bai sani ba. To amma ku da kuke operating din shi, ku ne za ku yi hatara da irin waɗannan. Ina tabbatar muku, na rantse da Allah, ko ni yanzu haka in na kwanta rashin lafiya, da zan kwanta rashin lafiya, a yi magani, a yi magani, ban warke ba, a gefe wani sai ya ce asiri ya ka masa, asiri ya ka masa. Haka dan adam suke, alhali babu komai. Haka dan adam yake yi. In an yi asirin an faɗa salon shi yadda ake yi, kun gane? Amma ni dai ina son cire muku karatu ne a wannan kisan Annabi Ayuban nan, ku ji abin da yake faruwa. Saboda haka sai Annabi Ayuba, wannan matan yar gidan Annabi Yaquban, sai Iblis sai ya ce mata, "Me kike so?" Sai ta ce ina son magani. Sai ya gane cewa yar Annabi Yaquba ne, dama ya gane ta. Sai ya ce to abin da nake so da ke, ki je ki ce masa ya samu bakar akuya. In ya samu bakar akuya, baka wuluk, ya samu bakar akuya a shaƙe ta sai ta mutu, to sai ki kawo, zan miki magani da ita. Ta ce a san mijinta annabin Allah ne, kuma yana da imaninsa, duk ciwon da yake jikinsa hankalin shi bai guje ba. Ta ce a ba zai yi ba. Sai sake buga kwakwalwanta, sai sake cewa to yanzu abin da nake so da ke, tun da mijinki na kin faɗa irin wannan ciwo, yanzu da giya za a yi magani, ki je ki kawo giya, ai giya ya fi sauƙi. Sai ta ce eh kuma fa gaskiya, to dai gara dai giya. To ita ya wasa kansa kawai, yana sha ya warke, haka ya gaya mata. To kuma ta damu. Saboda haka shikenan sai ta je ta nemo giya. Malamai suka ce ta nemo giya, da ta nemo giya, an ce a tarihi kenan fa, saboda haka za ku ga malaman tafsiri duk sun yi wannan maganan. Da ta nemo giyan shine sai ta kawo ma Annabi shi Ayuba. Da ya kawo ya gani ya ce a a a a, ni ne haka za ki kawo mini wannan giya ki ce sai na sha? To in na warke sai na miki bulala 100, sai na miki bulala 100, ni ne za ki kawo min wannan? Sai ya ɓata rai. Da ya ɓata rai shine sai ya kama yin addu'a. Shi Annabi Ayuba din sai ya kama yin addu'a, ya gani hankalin iyalinsa za ta har zai karkata zuwa gare wato ga wani abin da babu kyau, yaya har za a yi haka? Akwai kisosi fa da yawa, in nace za mu yi kan wannan kisosi wala zai cinye lokacin. Mu ci gaba da Qur'ani ko ku ji ba abin da yake cikin Qur'ani ba? To bari ku ji. To saboda haka sai Annabi Ayuba sai ya ce to sai me yayi?
واذكر عبدنا أيوب.
Allah ya ce ambata musu wato ko kuma ka tuna kisan wato bawa mu, wato shine Annabi Ayuba.
إذ نادى ربه.
Zan da ya kira ubangijinsa Allah.
أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Shaidan ya shafe ni wato da cuta.
اركض برجلك.
An ce malamai suka ce wato sai Allah ya ce masa a cikin Alkur'ani, Allah sai ce ma Annabi Ayuba, to wannan kafa ka ɗin kana kwance sai an daga sai an kwantar, amma gashi ne yana nan. Da haka malamai suka ce idan mutum yana jinya, ko da yana faɗa, ke mata ki yi haƙuri, don akwai matan da zaki ga in tana jinyar mai gidanta, in yana yawan faɗa sai ta ce ya cika faɗa, Yana jinya, yana kwance, mu za mu daga, mu za mu kwantar, amma sai shegen fada da haka ni bana so. Wata ma matar sai kaga yana cikin wannan jinyan. Hakuri zaki, duk motsin da kika yi akan wannan jinyan, sannan wallahi in kin ga ladan da ake dumbula miki, da zaki mutu aljanna zaki shiga. Amma sai kiga kin ce wai, sai kaga wata ta zo fita, an zo an same ta, masu gaisuwa sai zo same ta, ta yi fushi, ta zauna ta tsumbura baki. Sace yaya haka ya zai dinga mini fada, in daga shi in kwantar, ya yi kashi in wanke, in sa mishi po, in sa mishi pampers, sannan amma don Allah baya daga, baya raga mini, sai fada, sai fada, sai kyara yake mini. Karki haka, karki haka, iya haƙuri ki yi jinyansa, alheri zaki samu. Kai, akwai abubuwan ban mamaki a cikin a duniya ba. Wata matan da ta ga ka fara jinya ma, kawai ta fara budget din abin da za ta zama kawai irin in ka mutun nan ga abin da za ta yi. Akwai irin matan da yawa. Wata ta fara kallo ga irin Camry da za ta hau, new model za ta hau, ko kuma ainihin Lexus da za ta hau new model, za ta yi bala'i. Har in kawai mata zo sai ta ce ba ni hannu. A ce ina gani fa, sai ta ce wata ma sai ta je ta samu likita, likita ka gwada shi ka gani, don Allah in zai rayu ka gaya mini, in ba zai rayu ba ka gaya mini. In likita ya gaya mata ce sirri ne ba, don't tell anybody, kar ki gaya ma kowa. Sai ta ce okay, ba damuwa, I do that, so zan yi haka, ba zan faɗa ba. To in ta zo sai ta gaya ma kawarta. Mata su da wuya ka gaya musu magana su ce ba za su gaya ma wata ba, sai sun faɗa. Al'adar mata ne, tunda Nana Aisha mata yi, ko ba ka ba ne, ta gaya ma Nana Hafsa. Saboda haka sai ta zo ta ce kawarta, ni fa an gaya mini, wallahi sirri ne, don Allah karki gaya ma kowa, an ce mini zai mutu fa, ki bari kawai in ya mutu akwai zuwa Dubai, akwai barewa, za mu bare. Ai sai ta ce ita fa yana kwance ba yana jinya ba, sai ta ce billahi ladin in na saya gwalagwalai gwalagwalai in na zuba a hannuna za a yi tsiya ba, za a yi tsiya. Ta ce Allah, ita kuma kawai sai ta ce to ni zaki dan mini me zaki saya mini? Ai zan dan saya ba muna tare da ke da mota na za mu dinga ana budget. Allah ka shirar da mu. Na rantse da Allah, da waɗansu mazajen da suka mutu yanzu a kabari, da matansu da sun ji suna motsi za su tashi, to ina ga sai sun yi tifa, sai sun yi shatan tifa ta kawo trip 50 an zuba kan gawan nun kare tashi. Saboda wasu suna duniya an bar su da tsohon mota, ana yawo da su da tsohon mota kullum kullum. Ga miji in ya bare ya mutu, akwai motoci, akwai arziki, akwai mai. To ko ya mutu ke ma za ki mutu. To menene ku abin da nake baku shawara, in mazajen ku ba su da lafiya, ku tsaya ku musu jinya tsakaninku da Allah, ku tsaya ku yi ku kula da su tsakaninku da Allah, domin bauta kuke yi, kuna bautan Allah ne. Zaman aure ibada ne. Za wanda ya ce a yi sallah shi ya ce a yi zaman aure. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka. To Annabi Ayuba sai Allah madaukakin sarki yana kwance sai ya kai mu Allah kuka. Sai Allah ya ce masa a cikin ɗakin da yake kwancen, sai Allah ya ce ka shura ƙafarka.
اركض برجلك.
Ka shura ƙafarka.
هذا مغتسل بارد وشراب.
Sharab. Wato in ka shura ƙafarka nan, wato ruwa za ta fito mai sanyi da kuma wato ruwa wanda za ta fito, wato wanda za ka sha. In ka sha wannan ruwan ɗin, wanda ka yi wanka da shi, cutan da yake jikinka zai warke. Wanda ka sha kuma a cikinka, poison da yake cikinka shi kuma zai zube. Ka yi haka nan. Annabi Ayuba yana kwance fa, sai an daga an kwantar kawai, sai Annabi Ayuba yana kwance a cikin ɗaki kawai sai ya shura kafansa, yana ɗan shura kafa kawai sai ruwa ya fara inda kusan ruwan Zamzam sai bulbul. Wato in Allah, abinda na duba a wannan aya, idan Allah yana so ya sa ka abu, duk abin da Allah yake so ya sa ka, sai ya sa ka kayi motsi kafin ya baka. Allah baya son ku zauna zaman banza. Ina fata kun gane. Yanzu ku duba Annabi Ismail da ya shura kafarsa, ba shine mahaifiyar ta zo tana cewa Zamzam mubarak ba, da yaren ruwa fito, ruwa fito, fito, ci gaba da bulbulowa mai albarka ba. To Nana Maryamu da ta zo ga kututturen itace.
وهزي إليك بجذع النخلة.
Ki girgiza wannan itacen, wato 'ya'yan dabino.
تساقط عليك رطبا جنيا.
Wato za su zubo nunannu, in ji Allah.
فكلي واشربي وقري عينا.
Ki ci daga wannan 'ya'yan bishiyar dabino kuma wa ƙarni wa sharabi, ki sha daga wannan ruwa, wa ƙarni aina, sannan kuma ki dube ni.
فإما ترين من البشر أحدا.
Amma in wani mutum daga cikin mutane, ɗaya daga cikin mutane ya yi magana da ke,
فقولي إني نذرت للرحمن
sauma.
Kaga aka ce mana na Maryamu wa hudhi ilayki bi jizi innaka la. Nace muku, ina muku misali, ko ni ba zan iya girgiza itacen dabino ba, balle matan da ta haihu tana cikin jinin naƙuda, tana cikin jinin biki, a ce wai tana da ƙarfin da ta girgiza itacen dabino. Allah yana baya. Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas ya ce Allah baya ruwan kuɗi, amma ka sa sana'a sai Allah ya sa maka albarka, sa noma so sa kiwo sai Allah ya sa maka albarka a ciki. Ina fata an gane. To don haka ɗan adam ana so sai yayi motsi. Kaga Annabi Ayuba, ai in Allah ya ga dama sai bubbugar da ruwan, amma sai yake sai ya shura
اركض برجلك.
Ka shura kafarka.
هذا مغتسل بارد وشراب.
Wato ruwa za ta fito mai sanyi ka sha, kuma ɗayan kuma wato ruwan wato sai ka yi wanka kuma da shi.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم.
Allah ya ce wahabna lahu, wato sai muka bashi mislahu, wato irin abun da ya rasa, matan da suka gugudu, Allah maɗin sarki sai ya dawo.
ووهبنا له أهله ومثلهم.
Wato sai muka dawo masa wato da iyalansa da suka sassa da yana da mata, matan ba duk sun gudu ba. To da ya warke sai arziki ya dawo. Bari in bayani an rama sai ka ci gaba da ayan. Da ya warke a cikin Albidaya wan Nihaya, da ya warke sai aka mishi farin gold. Duk duniya ka taba ji farin gold a cikin Albidaya wan Nihaya? Ku duba za ku ga maganar nan da na faɗa. Farin gold aka zuba mishi. Da aka zuba mishi farin gold, duka in ya kama farin kawai gold ne, ya tara ya tara kawai, nan da nan arziki ta dawo. Sai ga ainihin dukiya, sai ga ainihin abun nan. Ka san idan akwai kuɗi, in Allah ya maka arziki, arziki mai yawa, ba irin arzikin cefe ne ba, arziki mai yawa, dukkan abin da yake duniya ba zai maka wahala ba, har aljanna. Idan Allah ya maka arziki, shiga aljanna babu wahala, sai dai tsaya a tsaya, kada canja min faifayi ne, zai canja min tunani, ina cikin bayani ne. Dan tsaya a rama. Idan Allah ya baka arziki, shiga aljanna babu wahala, shiga wuta babu wahala.
Tabbas.
Aikin da zaka yi ka shiga aljanna, wallahi babu wahala. Da ka kama ayyukan alkhairi, Ramadanan nan ka samu state kaman guda 10 ka ciyar da su, to in ka ga baka shiga aljanna ba, baka mutu bane. State 10 ka ciyar da mutanen Bauchi, ka ciyar da mutanen Gombe, ka ciyar da mutanen Kaduna, ka ciyar da mutanen Kano, ka ciyar da mutanen Lagos, ka ciyar da mutanen abun nan Ekiti, ka ciyar da mutanen Ondo, Akure, kana ciyar da su, ba abun da zai hana ka. In baka mutu baka shiga aljanna ba, to damun baka mutu bane. Kun gane? Ɗaya kenan. Sannan idan kana da kuɗi, wurin zama yana maka wahala? Idan kana da kuɗi, abun hawa yana maka wahala? Idan kana da kuɗi, a aikin alkhairi yana maka wahala? Babu. Ni'ima ne Allah yake ba mu mutum, wato wani irin ni'ima da Allah yake hore ma masu arziki, sai dai ba kowa ya sani ba. Wani in an bashi kuɗi sai ya ɓoye a banki, ya bar su kawai. Shi yana burin yana da current account, yana da shi a GT, yana da shi a First Bank, yana da shi a Access Bank, yana da shi a abun nan Eco Bank, yana da shi a Stanbic Bank, yana da shi a FCMB Bank. Shi kawai burinsa ya aje kuɗi, ya tara su, baya fitar da zakka. Amma banki kuma za su dinga fitar maka da tax. Tun da ka ka fitar da aikin Allah, to za su fitar maka su kuma. Wanda kuma ka fitar, sai ka je lahira a maka shagen duka, domin wannan na banki da suka fitar tax nasu ne, ladan ajiyan su ne. Amma zakka shine ka nawa ne kana da 10 million a GT Bank, idan shekara yayi baka yi amfani da kuɗin ba, sai ka ce to mutane manajan banki ya maka lissafi, ko kuma ka je ka buga lissafi da kanka, ka miliyan 10 nan ka mai da shi so 40. In ka mai da miliyan 10 sau 40 nawa? Sai ka cire wannan dunkulen kuɗi sai ka ba mu wani. A'a, miliyan 50 ne a Eco ko Access Bank ko First Bank ko kaza, sai ka ce miliyan 100 nan za a kasa shi gida 40. Miliyan 100 nan ka kasa shi gida 40, sai ka cire guda ɗaya ka bayar. Shi kenan ba. Idan baka cire ba ma ka fitar, su banki za su cire tax ɗinsu. Idan ka je lahira ba kwanciyar kabari da daɗi, sannan tashin kiyama balbalin bala'i ka jawo makanka. Ya ku taron musulmai, ya ku taron mutanen duniya masu imani, zakka Allah ne ya ba da izini a yi. Duk wanda Allah ya bashi abin da ya aje, in dai na dukiya ne ko gold, wato ya kai har in dai ya kai shekara aje gold, abun wuya in kika aje kai shekara aje, ki je a gwada miki shi gram nawa ne, sai a yi lissafin kuɗin. Waɗansu kuma ‘'ya'ya ne ake mutuwa a bar musu ‘'ya'ya marayu. To amma 'ya'yan abin da suka gada ƙanana, an bar musu gold ne ko kuma shanaye. To shanu idan sun kai guda 30, sai ki cire guda ɗaya idan shekara ya ki bada sadaka. Idan raƙumi ne 15, idan awaki ne guda 40, sai a cire guda ɗaya. Idan Ne gold na wannan marayu din sai a cire. Shine malamai a Alqur'ani Allah ya ce wa in tuqalimu nafkatuhum bi nafkatihim. In za ku yi ku dinga juya kuɗin marayu, babu laifi in an samu mutumin kirki wanda aka yarda da halinsa. Akwai mutanen da in an yi mutuwa aka bar musu dukiya, daga nan shi kuma in ya karɓa, ɗan uwan marayan ne, mahaifin marayan, da ya karɓi wannan kuɗin zai canja ma gidansa fenti, matarsa kaga ta sayo Italian bed, kaga ya canja mota, tayoyin motarsa gau a leda, kaga ya fara cokala hula, kaga yana cewa zai ƙara aure da kuɗin marayu. Ka cuta balbal. Kai matan an aje muku dukiyar maraya, kin fara bleaching, ke ne carotene, ke ne ainihin cream, ke ne lotion, ke ne wannan. Wallahi ya na ga kin faso gari fa, wallahi tallahi ai mai gida ne aka biya shi kuɗin kwangila. Wani kwangila? Kwangilan maraya da aka bar muku shine aka biya muku. Wallahi ki hankali, idan akwai kuɗin maraya a hannun mai gidanki, kar ku yadda ku ci wannan kuɗin. Sai dai idan babu kuɗi, babu hanyar abinci, sai ku dan cire wani abu sai ku dafa abinci domin marayan tunda yana gaban ku shi ma ku ci. Amma kar ku ce za ku ci a'a cikin kaza, a'a farfesu, a'a cowtail, kullum cin daɗi. Kafin maraya ya girma kun cinye kuɗin maraya, ku dinga barin shi yana yawo kaman ainihin wanda bai san kowa ba, wandon shi a barke. Ko kuma in kuna da ƴaƴar kankanuwa ku sata a nursery school mai tsada ko a makaranta mai tsada. Wannan marayan don babu shi yana gaban ku, a bar shi a ce baya ji, da ƙiƙi ne kwakwalwansa, baya gane karatu, da haka shi yasa mun ɗauke shi mun sa shi a babban makaranta ma baya ganewa, yanzu mun dawo da shi ya zauna a primary school, makarantar gwamnati. To ya zauna sai me? Wallahi tallahi azaban Ubangiji yana jiran ku. Allah ya ce a gaya ma duk mai cin dukiyar maraya, gaya musu a cikin Alkur'ani.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما.
Allah ya ce mata da miji waɗanda in an aje musu dukiyar maraya, ko kuma mutumin da aka aje mishi dukiyar maraya ya samu dukiyar maraya ya ci, ko kuma ya canja gida, ko ya canja fentin gida, ko ya canja mota, ko ya canja kaya, ya dinga saka kaya, to inna ma ya akuluna.
الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما.
Waɗanda suke cin dukiyar maraya da zalunci, in ji Allah.
إنما يأكلون في بطونهم
Nara.
وسيصلون
Sa'ira. Allah ya ce ba komai suke ci a cikin cikinsu ba, da shi da iyalinsa, naran, wuta ne suke ci. Kuma da sannu in an je lahira za su shiga wutan sa'ir, wato wuta ne a cikin jahannama aka ci yaye wutan. Wutan shine masu cin dukiyar maraya. Za ku ga marayu a gaban mutane waɗansu. In ki san ba za ki riƙe marayan ba, ki bar mu masu tausayi wanda za su riƙe. Wata idan an aje mata maraya, wallahi wata tana nan yar kirki ne, tana zuwa islamiyya, tana addini, amma babanta da ya mutu, to daga nan yarinyar sai kaga ta zama karuwa. Wata daga nan ne take zama, take shiga, take zama mummunan ɗabi'a. Wallahi za ka ga lokacin da mahaifinsu yake nan islamiyya, karatu, addini, lullubi ko yaushe, amma babanta yana mutuwa shikenan sai kaga ta zama tambadadde. Ita ne shan shisha, ita ne tramol, ita ce Benylin, ita ce Emzolyn, ita ce Totolin, ita ce cocaine, ita ce heroin. Babu wanda zai gaya mata magana. Daga nan ma sai ta gudu daga gidan saboda ana kuntata mata. In an tambaye ta ya ta ce to ba uba ba uwa, waɗannan kuma kishiyan uwa ko kuma gwaggona ko kuma ta takura mini, ta tsane ni. Abun da aka ɗan bar musu sun gama lashewa su bar su a walakance. In za a aurar da mareniyan, dukiyar su daman na hannun, in za a aurar haka nan za a yi saka diya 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 saka diya mai lumbe, a ɗan tattara kaya yi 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 yi, a ɗan ɗan sai mata ce a haba ai sai wai don wawayo, sai a je a nemo malami a ce malam mun ji ka iya wazi akan mata, don haka malam ka zo ka mana wazi a ne garan na na Fadima. To garan na na Fadima ba zamani muke yi ba, ba za ki saya mata gado Italian bed ba ke ma maranya ba, sai za a zuwa mata wayo, sai a je a ce to dan kafinta, Allah sarki kafinta, kai kafintoci sana'a annabawa suna tsiya fa. Allah kafintoci. Wata mata da na ganta, na santa, wani rana na ganta ta zo gujin wani kafinta, zanin da ta ɗaura shi lullubin ma ta saukar da shi kawai, ta saukar da shi a bayanta. Na ce wancan na zaki je lai kafinta nan ne ya dinga yana ne saba alƙawari, ga shi juma'a akwai ɗaurin aure. Dole dole kafinta ne sa ka ɗaga auren nan. Kafintoci ku ji tsoron Allah. Na sa akwai na Allah kam, akwai na Allah, amma dai ku ji tsoron Allah, ku dinga cika alƙawari. Duk wanda yake sana'a yana cika alƙawari, arzikinsa yana yin albarka. Allah ya muku albarka. Kuna ji ko? Saboda haka me kace?
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا.
Allah ya ce wato sai muka mai mishi da arziki Wato na iyalansa, sa'annan kuma wato da yara, sai muka mayar masa, sai zama mai arziki, kuma dabbobinsa sun dawo, an mishi farin gol, dan da na sai zama mai arziki kawai.
وذكرى لأولي الألباب.
Allah ya ce tunatarwa ne ga mutane masu tsantsan hankali, in ji Allah.
وخذ بيدك ضغثا.
Wato sai ya ce to Allah sai ya ce masa to yanzu ba yayi ya rantse ya ce matar sannan ta kawo mishi abu, in ya warke zai mata hukunci ba? To sai Allah ya ce to ka damƙe wa kuzume.
وخذ بيدك ضغثا.
Wato ka damƙa wato ciyawa. Shine malamin tafsiri ba a ce wai ga ciyawan ba, shine malamai sai suka gane tsintsiya ne, tunda ya ce bulala 100 zai mata, sai aka ce to ya danki tsintsiya, ya danki ciyawa. Sai malamai suka ce tsintsiya ne, ya ƙirga ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, ƙwaya uku, ƙwaya huɗu, har ƙwaya 100. To da ya haka kawai ya riƙe tsintsiyan da ya buga a jikinta, kaga bulala 100 ya ce duka ɗaya, kaga duka kowane tsintsiyan kowane ya taɓa jikinta saboda ya kare rantsuwa. Wasu kuma suka ce a'a, acca yanzu ka ɗiba acca, za ka iya ɗiba ƙwayan acca 100 ai. Idan ka ɗiba ƙwayan acca 100 sai ka dunkula a hannunka, to in yi mata bom shikenan ya warware rantsuwansa. Addinin musulunci kenan. Mu kuma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mata sai kika ce na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, billahi azim rantsuwa ne, tallahi rantsuwa ne, wallahi rantsuwa ne. Kika ce wallahi tallahi in na sake zaunawa a gidan sannan har abada ni ba kaza kaza, kika yi wannan rantsuwa. To sai aka zo aka same ki bayan wata ɗaya ko wata 2, aka rarrashe ki, malamai suka zo suka dinga addu'a, suka ce assalamu alaikum sayyide. Ce to wannan chief imam ne ya zo gana. Za a ce to sai in ce innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inu. Ce to mu dai abin da muna roƙon alfarma, ki haƙuri ki koma gidan auren. Sai ta ce to, in ta zo wajen ƙawanta kuma sai a ce to mun ji kina shiri, to an ce an ɗauko malam gana ne da su malam Sunusi, su ne suka zo suka mana wa'azi, kuma suka ce to ba kyau kada in yaka, to akwai kafara kanki. Sai ta yoɓi ɗo on ɗon fama ko sai ta yoɓi, sai ki samu mutane katti.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Oho, an rama kuma ya kawo wani faifai ne, bari in fasara muku abin da ya kawo yanzu. Allah baya kama ku da irin wannan rantsuwa wanda kuke yi wanda ordinary, kamar yanzu a ce aka ganki kina riƙe da yaro, kina tafiya, kina tafiya, kina tafiya, sai a ce ah, wance ina zaki je ne? Wallahi zan je asibiti. To wannan ba rantsuwa ba ne, ba za a kama ki ba, amma rantsuwa intentionally.
ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان.
Allah ya ce ina kama ku da rantsuwa original wanda kuka yi shi special in duty, wanda kuka ce wannan da niyya mai kyau kuka ce za ku yi wannan, kuka ce wallahi tallahi, ba shine rantsuwa ba, billahi azim ba zan zauna a gidan ba. To wannan shine ake
كفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون.
Allah ya ce wa kafaratu, in kuna so ku warware rantsuwan nan ki je ki koma da zama a cikin gidan aurenki, to wannan sai ki samu mutane guda 10 ki ɗinka musu tufafi. Ki samu mutane guda 10 masu tsawo, ba masu tsawo dogo ba, ba masu gajeru ba, sai ki ɗinka musu ko jallabiya mutum 10. Ina fata an gane. Idan babu, baki samu wannan ba, sai ki ciyar da mutane guda 10.
ما تطعمون أهليكم.
Sai ku ciyar da mutane wato guda 10 abinci, abinci ko wanda aka dafa ko kuma malamai dai sun ce ka ciyar da mutane guda 10.
أو كسوتهم.
Aw kiswatuhum, ko kuma gashi wani lokaci yayi.
أو تحرير رقبة.
Ko kuma wato ku yanta wato ku yangi guda biyu. Babu ku yangi yanzu ko akwai? Sai ku yanta ku yangi guda biyu.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام.
Allah ya ce wanda bai samu wannan ba, ikon ɗinka ma mutane kaya ko kuma ciyar da mutane ko kuma marayu, abun nan wato abun nan fakirai, wato bai ciyar da waɗannan miskinai ba, to in bai samu wannan ba, to sai ya yi azumi guda 3 jere, azumi guda 3. To wannan azumin kina shirin zaki azumin sai kika mutu, to in kina da yaya za su biya azumi. Kun gane? Domin kin yi rantsuwa ne kin mutu, ga lokaci ya cika kuma. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.